Har kullum, kamar yadda aka saba jan hankalin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan abubuwan da zai jefa talakawan cikin halin kakanikayi. A yau ma dai mun sake cin karo jawabin Dr. Bashir Alfurqan, yayin da ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu dangane da ƙoƙarin ƙaƙabawa al'ummar Najeriya harajin da zai jefa su cikin mawuyacin hali. Yayin da Dr. Bashir ɗin da ya bayyana hakan a matsayin koma baya ga Najeriya. Duk da kasantuwar gwamnatin Bola Tinubu ta yi kunna uwar shegu da dukkan shawarwari da kiraye-kiraye da ake mata, ta kuma dukufa ka'in da na'in wajen ƙoƙarin tabbatar da wannan doka wanda zai iya cutar da mafi yawancin 'yan ƙasan, wanda su kuma a nasu hangen suna ganin taimako zai yi, a inda wasu suke ganin cewa yana kullele ne wannan abin ne domin ya taimaki jiharsa, jihar Legas, wanda har yanzu ba a samu waɗanda suka musa wannan magana ba a ilmance. A cikin tuhume-tuhumen da ake wa shugaban ƙasan akwai tuhume-tuhume dangane da gayyato sojojin Faransa zuwa faɗin ƙasar ta Najeriya domin hada-hadar tonon ma'adanai a faɗin ƙasar, musamman ma a yankin arewacin Najeriya, wanda mutanen arewa suke ganin hakan barazana ce ga zaman lafiyarsu, domin an daɗe ana zargin ƙasar Faransa da hannu dumu-dumu wajen tarwatsa zaman lafiyar arewacin Najeriya. Wanda bayan fa kira-kirayen da mutane ke ta yi ne aka ga wani bidiyo wanda yake nuna cewa sojoji sun gayyato sojojin Faransa, ma'ana sojojin Najeriya sun gayyato sojojin Faransa domin su zo su taya su haƙƙe duk bama-baman da 'yan ta'adda suka daddasa a hanya, wanda ake ganin abin a matsayin farfaganda, ana so a fake da wani abu ne domin a jinyo wa 'yan arewa masifa. Duk rintsi duk wahala, 'yan arewa ba za su yarda da wannan tsarin ba. A taƙaice dai, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu haɗa ku da cikakken jawabin Dr. Bashir dangane da gargaɗin da yawa Bola Ahmed Tinubu da jan hankali da ya da nasihu da kuma wa'azi dangane da irin wannan al'amari da shugaban ƙasan ke ƙoƙarin shirya, wanda 'yan ƙasan suka turje suka nuna ba sa so, domin dukkanin ƙa'idojin da Bola Ahmed Tinubu ke kawowa yakan cutar da 'yan ƙasan ne, ba ci gaba yake kawo musu ba.
Musulmi, musamman waɗanda suke riƙe da ragaman mulki daga dukkan matakai na shugabancin ƙasa da shugabancin jihohi da wakilci da ake yi a majalisin dattijai da majalisin masu ba da shawara da kuma majalisin jihohi akan dokar harajin nan da gwamnatin tarayya sai iza wuta take kan tazartar da ita, bayan an nuna irin sharrin da za ta kawo a cikin al'umma da rashin tausayi da ke cikinta da ruɓanya haraji wanda yake zai ruguza tattalin arziki. Masana waɗanda yake sun san tattalin arziki sun tabbatar da kan cewa ƙarin haraji a cikin irin wannan hali wanda zai dakusar da harkar tattalin arziki, maimakon ya taimaka ma tattalin arziki zuwa ga farfadowa, zai sake mayar da tattalin arziki ya zuwa ga bacci da dakushewa da ƙarin wahala akan wahalar da ake ciki. Babu ƙasa wadda ta ɗauki wannan tafarkin ta samu tsira. Don haka duk da gwamnatin tarayya suna cewa za su sun yi taro da malamai, sun ce za su duba akan gyare-gyare da za a yi, to amma kuma iza wutar da ake yi kan sai an zartar da wannan doka cikin lokaci ƙanƙani yana sa mutane suna mummunan suna shakka da mu da cewa babu kyakkyawan nufi a cikin ƙoƙarin da ake azartar da wannan doka. Dukkan abin da yake zai ƙara haraji akan kayayyakin masarufi, to wannan harajin zai zamanto cutarwa ne ga tattalin arziki. Sannan mun sani kamfanonin mai da kamfanonin sadarwa da bankuna da suke da headquarter a wato ba a ƙasashenmu na arewa ba, su ne suke cin gajiyar harajin da ake fitarwa wanda mutane suke biya. Akwai kamfanin sadarwa wanda yake ya yi shaida a cewa a duk duniya ba inda yake samun kuɗin shiga gare shi irin wata unguwa a garin Kano. A duk duniya ba inda yake samun kuɗin shiga, kuma babu wanda yake sayan kati na ₦1,000 ko na ₦1,500, katin ₦100, katin ₦200, katin ₦300, amma duk duniya ba inda yake kawo musu kuɗin shiga irin wannan. Duk harajin da za a tattara, unguwar kai ba ma unguwar ba, Kano ba za ta amfana da wannan harajin ba. Tattarawa za a yi a kai Inda headquarter wannan kamfani yake a garin Lagos. Wannan doka ba ta yi yadda za a yi maganin wannan zalunci ba. Ta yaya za a yi a yi shiru a ce ana nema a ziga mutane ne ko ana nema a ziga masu mulki? Wannan zalunci ne. Dokar ta yi maganin yadda za a yi maganin wannan zalunci. Muna ganin bankuna, akwai wani banki, 'yan uwa musulmi, ya ba ma wata jiha daga cikin jihohin da ba a tashin hankali a ciki wajen naira miliyan 300 don su yi maganin rashin zaman lafiya a jiharsu. Amma jihohinmu da ake fama da tashin hankali, ko kwabo wannan bankin bai ba su ba. Sannan kuma jami'an gwamnati suna ƙoƙari su sanya ajiyar kuɗin da aka tara na jihar na haƙƙin jama'a su sa a wannan bankin. Shi kuma bankin ko oho yake da su. Su kuma sun wadata da kamasho da za a ba su na ribar da suke bayarwa. Ga rashin albarkar riba, ga cutar da bayin Allah. To muna tunatar da dukkan jami'ai, dukkan jami'an gwamnati, dukkan jami'an gwamnati, kamar yadda muka sanar, muka janyo hankali akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Aisha ta rawaito: Allahumma man waliya min amri hadhihi al-ummati shay'a farafaqa bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri hadhihi al-ummati shay'a fashadda alaihim fashdud alaihi. Allah, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin wannan al'umma tawa ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Wanda ya jibinci wani abu na al'amarin wannan al'umma tawa ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Lalle gwamnati ta zamanto a cikin siyasar da take yi, babban abin da ke gabanta shine tausasa ma al'umma, tausasa ma al'umma domin ta samu albarkar wannan addu'a. In ba ta yi ba, ko ‘yan uwa musulmi ba su yi addu'a ba, ko sun yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama ya yi addu'a. Saboda haka a ji tsoron wannan. Kuma wannan bai tsaya kawai akan shugaban ƙasa ko gwamna ko dukkan wani, hatta wanda yake jami'in gwamnati. Don haka ya ce man waliya min amri hadhihi al-ummati shay'a, wanda ya jibinci wani abu na al'amarin wannan al'umma. Don haka a kula da haƙƙin jama'a, a kula da abin da zai tausasa ma al'umma. Allah, muna roƙon ka tausasa mana. Kuma wannan doka da ake ƙoƙari a kawo, Allah ka shiryar da su ya zuwa ga gyara da zai tabbatar da adalci a cikinta. Amma dukkan alama abubuwan da aka kira kan a yi, abu ɗaya suka amsa cewa sun yi kuskure, shine cewa sun ce wato majami'ai na coci-coci an ɗauke su daga bayar da haraji. Sai ka ce su ne kaɗai a cikin al'umma waɗanda suke 'yan wannan al'umma. Ina masallatai? Ina ƙungiyoyin addinin musulunci? Amma a cikin doka wadda yake ta shafi al'umma baki ɗaya, har a yi nassi akan cewa an togace majami'ai, wato ikkilisiya, su ban da su. To ina masallatai? To irin wannan sun ce za su gyara, amma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna wato gaggawa da rashin tunani da kuma rashin kyakkyawan nufi a cikin abin da aka kunsa a cikin wannan doka. Za mu ci gaba da addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya tausasa mana, kuma ya tausasa ma waɗanda suke tausasa mana, wanda kuma suke tsananta mana, Allah ya musanya mana su da waɗanda za su tausasa mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر
Sannan bayan ga haka akwai wasu tuhume-tuhume da suka biyo baya dangane da harƙalla da ƙwayoyi da aka zargi shugaban ƙasar Najeriya da shi, wanda hakan ya kai ga maka shi a kotu, wanda aka yi ƙoƙarin buƙatan ganin an sauke shugaban ƙasar dalilin irin wannan harƙalla.
Sannan daga bisani dai kotun ta fitar da sakamakon wannan kara da aka kai a 16 ga watan Disamba kan cewa kotun ƙolin ta kori buƙatar sauke Tinubu daga mulki a bisa zargin ta'ammuli da ƙwayoyi. Kotun ƙolin Najeriya ta yi watsi da ƙarar da ke neman a tsige shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu daga mukaminsa. Ƙarar da wadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Hope Democratic Party a zaɓen 2019, Ambrose, ya fitar ta neman kotu ta cire shugaba Tinubu a bisa zargin alaƙa da miyagun ƙwayoyi. A hukuncin da suka bayar a yau Litinin, wanda alƙalan kotu suka bayar a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Wani Abba, wanda ya ba da wato ainihin wannan sanarwar kan cewa za a ci taron mai wannan ƙara naira wato ainihin miliyan 5 kan wannan kara da ya shigar, wanda mutane da dama da suke ganin cewa wannan dai an ba su cin hanci ne domin su kare shugaban kasan. Amma ko shakka babu, abin da ake zargin sa na ta'ammali da ƙwayoyi akwai kamshin gaskiya a cikin ta, amma da yake yana da rigar kariya ta shugabanci yasa babu wani hukunci da za a iya masa a wannan lokaci, da kuma cin hanci da rashawa da ya yi kaka gida a ƙasar ta yadda ba a iya hukunta wani babba. Muna fata Allah Ta'ala ya kawo mana sauƙi.